Shirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo a shirin mu da amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an kasa kin aure kuma ai biko. Komai idan ka sa yarda ciki tilas yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan kawo. Ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo ashirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari karta yau ya gure wata rana mun zangawa. Kadara ko ko ganganci kai kai can. A yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwatsa sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shan wai ta yaya da za mu gyara za ku ji amsar mun kawo. Ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kai. Da rediyo kowa ya ba mu kunnen shi. Ya ji menene tashin wanda ya dame shi. Ashirin kadara ko ganganci mun tanade shi. Kuma kama da rediyo mu ji mai ke janyo yawan zawarawa. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta Laraba da wato masu faɗan magana suke mata lakabi da ta bawa ranar samu. Muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu da ɗimbin alkhairai da ke cikin wannan rana, a akasinsa kuma ya kare mu, ya kare dukkanin iyalanmu da dukkanin musulmai a inda suke a faɗin duniya. Muka shigo kuma cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye da yake zuwa muku daga nan Dala FM muryar zamani a kan mita 88.5 zangon FM. Da fata an tashi lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya tashi wato ya sake kawo a wannan safiya domin ɗorawa a cikin shirin naku mai farin jini, inda kai tsaye zan sada ku da abokin aiki Asma'u Sadiq Baby Nice, Asma'u Kurunkus, Asma'u gida gida, Asma'u Maka da Madina, Asma'u cikin kuratan don ko?
Wannan Asma'u cikin fanteka.
Ko ba ta yake wani? Ko ina dai za a same
Ko ina dai, don wata ta ce ma wata ranar tana jin ruwa a rijiya ta janyo ni. Na biyo guga. Ba salo
Sai ka ɗabe ba, to ta ina kika faɗa? Faɗawa kika yi.
Ko a cikin ruwa ma an ka duba ai za ka samu Asma'u.
Kuma Asma'u cikin kwari, akwai ta unguwa nan kwari na san za su.
Can ja'in ko?
Eh, sun ce.
Sharaɗa.
Eh, za ki faɗa kwarin ai.
Haka ne.
Inda kika faɗa rijiya. Eh?
Gaskiya ne. To masu sauraron wannan shiri mai albarka, jama'ar duniya, jama'ar Kano, jama'ar Najeriya, barkanmu da safiyar Laraba ta bawa ranar sa'a, ranar samu. Allah ya datar da mu wannan rana mai albarka.
Amin.
Mu yi sa'ar mu samu kuma. Malamanmu, shugabanninmu, 'yan kasuwanmu, sarakunanmu, iyayenmu, kakanninmu, yayyenmu, abokananmu, 'yan uwanmu, 'ya'yanmu, kowa da kowa, al'ummar duniya, mu ne muku barka da warhaka. Barka kuma da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, shiri ɗaya tilo kwal wanda muke muku fatan dacewa duka gaba ɗaya, mu dace ko mun dace mu dafe.
Dafe ta bakin
Kuma ka san yau a garin Kiru can gidan su na Allah, Faruku na Allah Kiru, a nan na sauka, jirgi na ya sauka.
Haka.
Saboda irin ƙorafe-ƙorafe da suke sauka, wai na je Ƙofa da Bebeji da su Ƙaraye, amma ban tsaya a Kiru ba.
Haka.
Ta yau shine sammakon da na sai na je Kiru, a nan na ci tuwon shinkafa miya kuɓewa.
Na'am.
Daga nan kuma wani zagayen da zai baka mamaki sai na dawo Ɗanya.
Ɗanya ko bushasha?
Sai na dawo Hausawa Sabon Titi. Na zo nan gidan Harazimi.
To, shehi.
Eh, shi.
Harazimi, gaskiya ne.
Eh, na zo na yi gaisuwa, kasan suna biki su ma.
Na'am.
Muka gaggaisa. Daga nan kuma na ɗauki ƙafa, abin zai baka mamaki inda na je. Na je Bagwai.
Na'am.
Da na fito daga Bagwai sai na shiga nan Minjibir, kasan muna nan Matawalla za a yi naɗi.
To.
To sai na je na kai gaisuwa gidan hakimi.
Masha Allah.
Daga nan na gurguro na tsaya a Gezawa.
Haka.
Ka san su Wasila mai kemis da ke Gezawa, dole mu gaisa da su jama'ar mu.
Ai, masoya ne, Gaskiya ne.
Da shi kanshi babban DPO na Gezawa. Eh, shi ma na gaishe shi, sai na gurguru na gurguru na zo 'Yan Kaba. A unguwannin da suke 'Yan Kaba su ma duk na gaggaisa da su. To abin da zai baka mamaki, maimakon na taho nan sai na wuce Hotoro.
To.
Nan ma Hotoro muka gaisa da al'ummar da ke Hotoro.
Aka ɗauke ki a hoto.
Eh, aka
Yi mana.
Na leƙa na Ibawa can wajen Sajiya mai kitso, Suruki Larki, sai 'yar masu gari. Daga nan sai na ƙara gurguruwa sai na tsaya a Zurot.
To.
To daga Zurot ne dai gaskiya bayan gidan Bahari sai na taho, abin mamaki, maimakon in yo ta nan sai na yo ta Sheka haka.
Na'am.
Da yau zagaye na shigo ta Sabuwar Gandu. Daga nan kuma sai na keto Sharaɗa.
To.
Ai yau zagaye Eh, ina zuwa Sharaɗa.
Madakata kenan. Samba.
Na faɗi na gaida mutanen Sharaɗa, saboda yau fa na yi zagaye Sharaɗa Rinji ne, Sharaɗan Makaɗa ne, Sharaɗa ina ne, ita ma duk na zagaye ta tas. Tukuna na sauka a gaban DPO Sharaɗa.
Yawwa, to ai shi ne nake To nake in je, in baki je ban ce to za a baki query.
Nan ne ai ƙarshe. Wace ni ai dole ne gaisuwa.
Sai kin amsa wannan takardar.
To daga nan abin mamaki sai na gangaro sai na to wajen sa Abdulhadi nan kwana.
To.
Abdulhadi ya tarbe ni da shayi da komai, su Ummi mai waina aka yi min 19 ta arziki. Sai na gangaro kuma sai aka miƙa ni a hannun masu gadi. To daga nan kuma ikon Allah sai na shigo da kaina cikin nan.
To amma shayin aike ka yake ka shanye.
A akwai ragowa, ka sani duk inda na je inda na samu ai bana mantawa.
Gaskiya ne.
Sai na ragewa.
A gaskiya ne.
Iyalai.
Ai mu za mu faɗa. Hannu wanda ba hannun jarirai ba ne ke.
To. Ga shi dai yau ma Allah ya kawo mu, kuma kamar yadda aka sani masu sauraro, har yanzu muna cikin shirin Kaddara ko Ganganci, labarin bazawara mai auren karkara, inda muka ji labarin ta ya ƙare, labari mai cike da al'ajabi.
Haka.
Kuma manufar wannan shiri shine a samu daidaito ganin aure a ƙasar Hausa ya inganta.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah, kamar yadda ka sani dan masani, mu dai labari ne namu, ba ma yanke hukunci mu ce wani ne mai gaskiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk abin da zaki zo ki gaya mana ko ka faɗa mana cewa ga abin da ya faru tsakaninku, kullum mukan faɗi cewa ƙarfe 1 baya amo. To amma dai da yake masu hankali ne suke sauraron mu, kuma waɗanda suke da nutsuwa, suke da ilimi, kowa da irin kallon da yake wa. Kasan wani daga labarinsa ake yanke masa hukunci.
Gaskiya ne.
Duk da ba a ji mijin ba, da yadda ake za ta baka labarin mijin nata, in kana da hankali da nutsuwa zaka gane cewa to duk yadda aka yi ga abin da take sai haka ya faru, hasashe. Wasu sukan yi wannan hasashen yadda za su hasaso abin da suke ganin kamar shi ne ya to mu dai gaskiya ba za mu iya cewa ga abin da ya, mu dai fatan mu da burin mu shine a kwashi darasi, yadda kowa idan ya ji labari akwai abin da za a iya ɗauka da za a yi amfani da shi, wanda kuma ba za a yi amfani da shi ba za a watsar da na watsarwa, kamar yadda kullum muke faɗe. Mu dai burinmu shine kullum a samu daidaito. Ba burinmu ba ne wai a zo a yi ta rigime-rigime ko aure ya mutu ko wani abu. Dalilin da ba ma san auren ya mutu shi sa ma hukumar wannan gidan rediyo mai albarka ta ɗauki nauyin wannan shiri domin a yi ta faɗakar da al'umma. In ka ji cewa ga wani abin da ya faru, to za ka yi ƙoƙarin cewa gaskiya bari ka gyara saboda a samu daidaito. Wannan shine dan masani. Ban sani ba ko a cikin labarin ta na jiya akwai ɗan tsokaci da za ka yi.
Ba a rasa nono a riga ake cewa ne. Akwai inda batun batan zakaran nan da wato yake kiwo, daga cikin abubuwan da yake kiwo, inda ya zo yana tambayar ta cewa Ta ga zakara yana dai cigiya, bayan kuma shi bai bata, bai danka mata wannan amanar kiwon ba, kuma ya zo ina ta takura ta hayye ne mata faɗa. Akwai kuma inda bayan ya sake ta ɗin nan, ya ce ta tafi, ta ce ya tattaro dukkanin kuɗaɗen da take bin sa ya bata, su shinkafa da su taliya ɗin nan da ya karɓa, duk ya tarkato ya bata. Ta ce banda wanda ta bashi kyauta, ta ce ba za ta tafi ba sai ya bata wannan kayayyakinta, ko ba haka ba ne?
kayayyakin Mata ke.
Eh, kuma ta cire wannan sola ɗin tata, kin san ita ta sa wannan sola.
Ta wuta.
Eh, sai wannan kiran ko nasiha da ta yi ga maza, duk macen da, wato duk mazan da suke son za su yi aure, in dai bazawara ce, kin gane? Sun san wato in dai bazawara ce za su aura, to su yi mata, in dai za su yi mata gori, tana roƙon don Allah don annabi da su haƙura da auren nan nata su auri budurwa, zai fi musu alkhairi. Waɗannan su ne abubuwan da
To, Allah ya sa mu dace.
Kin sannan akwai magana ce a murɗe. Su matan, su budurwar, su kuma za su so gorin? Shine tambaya ana.
Ita ai abin da ya sa ta yaka, saboda mafi akasari kaga auren ta huɗu.
Eh.
Kuma a na ƙarshen nan ne ai duk take wannan magana.
Haka.
Kusan zaka ga cewa wani lokacin Wani lokacin idan rigima ta yi rigima, kowane ɓangaren akan yi gori, amma mafi gaskiya mafi akasari an fi sanin mata da gori.
ai faɗan ƙarshe ne, daga shi sai ƙarshe.
Shi yasa zaka ji maza suna cewa kaɗan je in yi ki mun gori.
Gaskiya ne.
Zaka ga maza suna gudun kayan hannun mata ma.
Haka.
Saboda irin wannan gorin ya zama ma kamar wata ɗabi'a ce ta wasu mata. Ba wai duka aka tare aka zama ɗaya ba, amma idan ana magana misali za a ce maza an san su da kaza, mata an san su da kaza, gori yana ɗaya daga cikin abin da za a ce kaza nan nan
To ai faɗar ma'aiki ai faɗar ma'aiki ne ma shi kansa, sai da ya tara sai musu sai da ya tara sai musu wannan huɗu ba, ya ce suna da wannan abin.
nan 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 ne maka kaza. Gaskiya akwai gori kan, musamman in ya cika ki, kika ga cewa fa kin yi iyayen ki, kina ta yi kina ta yi, kamar bai fahimci al'amarin ba, sai ki dan tashe shi, ki dan taba shi kaɗan, ya gari kai tsaya fa ka ji.
Eh. To anan sai ta juya, shi kuma ita a yadda ta yi wannan rayuwar tata, sai take ganin kuma mazan su ne suke wa matan gori ko?
Kai Allah ya Zai iya yiwa sun an yi gorin ne ai dama, ba za a ce mazan ba sa yi ba, akwai namiji mai gori dama.
Ba a rasawa. Ba a rasawa. A to yanzu ba gashi ba irin dan tsegume tsegumen na yanzu kuma maza sun karɓe?
To.
Ko kin manta ne?
In ka ce maza, wasu mazan yawwa.
Wasu wasu gaskiya ne.
Yawwa, saboda ba ruwa na dan ma kai ka faɗa da bakinka.
Mantawa. Ta yi dama wannan kalmar duk lokacin da kake magana a rediyo, duk lokacin da kake magana ba a jam'u gaba ɗaya yayin da ake magana, daman sai dai a ce wasu.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Eh.
Na'am. To, kamar yadda aka sani, ka san za mu a irin wannan lokaci mukan in aka gama shiri mukan yi tsayawa mai tsam domin a fito da abubuwan da al'umma za su fahimta, banda wanda suka fito da shi, banda wanda muke gani mun fito da shi, akwai masana da muke gayyatowa.
Haka. Na'am. Na'am. Haka. Haka.
Masana shari'a ne, malamai ne da dai sauran al'umma, yadda za a dai a haɗu a sanya abubuwan zai kasance.
Gaskiya ne.
Haka ne, to dan masani dai gare ka.
To yau wa muke da shi, ko kuma dai sai an ji wanda?
Eh, to duk za mu iya yin hakan dai, gara mu san wa muke da shi din, daga nan sai mu leƙa sashin mu na talla. Alabashi idan mun dawo kuma sai mu sanya za a yi.
To aike zaki gabatar.
Haka ne. To mu je ga sashin mu ɗin, idan mun dawo alabashi din sai mu gabatar, gara mu leƙa tebar, na ga lokacin ya fara kan mu je mu gabatar.
Na tallan? Eh, ya fara. To amma za mu fara da wannan dai makaranta da wato wannan wannan tagomashin, yawwa.
Na. Haka. Wannan tagomashin za ka ce.
Welfare British English College.
Haka.
Makarantar koyon Turanci, rubutu da karatu da public speaking da ke Zoo Road, Kano, wato Welfare British English College, tare da gudunmuwar Global Educational Foundation GEF. Cibiyar da take tallafawa ilimi a ƙasashen Afirka, sun ɗauki nauyin karatun mutum 4,000 maza da mata. 'Yan asalin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar, waɗanda suke da sha'awar koyon magana da Turanci, rubutu da karatu da public speaking a ranakun Asabar da Lahadi. Za a rabawa ɗalibai kayan karatun da na rubutu kyauta tare da tallafi kuɗi, wato training allowances, da kuma certificate idan an kammala karatun.
Masu son cin wannan moriya za su zo ofis ko su je ofis ɗin makarantar da ke Zuro tare da hotuna guda biyu da ₦3,000 kacal kuɗin fom da ID card da certificate da za a baiwa kowane ɗalibi. Domin ƙarin bayani ana iya zuwa wato lamba B5 Alhamsat Tower 2 daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zurot a nan Kano.
To, garaɓasa dai ta ƙananan hukumomi 44.
44.
Har yanzu kun ji kiraye-kirayen da ake, kuna da dama da za ku je ku koyi karatu da rubutu da kuma magana a cikin mutane da turanci, wanda kusan yake gagarar wasu daga cikin al'umma.
Domin ƙarin bayani kuma za a iya tuntuɓar su akan lambar waya 08066666915, 08066666915. Wannan sanarwa dai ta fito ne daga Hajiya Maryam Idris Ahmed Doyana, sakatariyar cibiyar.
Na'am, to Allah ya sa mu dace. Da fatan kuma al'umma za a yi rugun tsimi. Na ga Abaru na Idris ya shigo, ban sani ko shi ma can zai ya ji da raba sa ya leƙo, na ga yana leƙa maka abu. Sai ku haɗa kai da shi duka rugun tsima. To ina ga kamar yadda aka sani, gara mu leƙa sashinmu na talla domin mu cika ka'idar Matawalle da Muhammad Umar Sharaɗa, tunda mun fara cikawa dama gashi mun fara, kuma sai mu ƙara matsawa gaba.
Gaskiya ne.
Kuwa ka waɗan masani kafin mu je ga baƙonmu da kuma masu sauraro.
Gaskiya ne.
Na'am.
To bari mu je ga sashen na tallace-tallace a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye daga nan da FM muryar zamani. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawa daga sashenmu na tallace-tallace a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye da yake zuwa muku daga nan Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM. Asma'u, ga mu, Allah ya dada mu.
Gaskiya kan gashi mun ƙara dawowa domin ci gaba da tattaunawa, kuma kamar yadda aka sani a wayannan ranakun, ragowar ranakun da suka rage mana ranakun da za mu fashin baki akan kunci waɗanda muka kira su mana fashin baki akan wannan labari da aka yi da ma sauran hasashe da sauran darasussuka da kuma wasu abubuwan da za a fahimtar da al'umma wanda su idan su bai kai gurin ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kin san sai ɗan abin da ya samu.
Haka ne.
Ba zai yiwu a ce dukkanin abin da yake cikin labarin na an fito da shi.
A to ai abu mafi ɗaukar hankali wanda ya kamata al'umma su amfana.
An wannan mintunan da suka rage mana, na tabbatar da cewa wanda yake gaban mu yanzu yake microphone take yake kallon microphone, wato abun magana, zai fayyace mana zare da abawa.
Haka.
Kin fahimta ai. Zai fito mana da komai da komai. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna karɓar bakoncin wato barista Lawal Lawan Usman a daidai wannan lokaci. Filin Kaddara ko Ganganci yana maka barka da zuwa.
Barka kare.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Na ga yau fresh kake, ko daga kotun ne ko kuma dai za a shiga ne?
Daga nan ne za mu shiga. Ai lokacin shirin ya da lokacin kotu.
Wato kai dan masanin gane fresh ne ke.
A to ai yadda na gan shi nan.
A to ai kai kullum ka iya gane cewa gaskiya ne.
Wato barista Barista Lawan Usman, ana jin wato ko saurayi, sabon saurayi sai haka.
Ai shine dan masanin ai.
To.
Ko ba ka bane?
A ni ina zan ce kai dai tunda kai ne dan masani kake ganowa kake iya.
Ka san akwai wani abu da lauyoyi ake kira fit and profit ko?
Fit and proper.
Proper, yawa. Na dan abin nan, fit and proper. To haka ake so. Duk yana daga cikin tsarin dokokinsu.
Gaskiya ne, wannan aikin haka yake.
Yawa. A nan ake sanin lauya, lauya yake sanin cewa eh lalle lauyan ne, ba kamar yadda yake gani yan sanda, jami'an tsaro suna irin wannan sa kayan ba. To su ma suna nasu.
Dan masani, kan mu cinye lokacin mu je mu shiga shirin doka gatan al'umma daga kaddara.
su ma ga waye an tara.
Mu shiga ko shari'a aikace, gara mu koma kaddarar dai barista.
Haka.
Mune maka barka da zuwa, kuma kamar yadda shi dan masani ya gabatar da kai, kuma kana bibiye, kana ɗaya daga cikin wanda kake bin wannan makaranta, kai ma babban ɗalibi ne. Da haka gama a cikin wannan shiri mai albarka a wannan labari nata na bazawara mai auren ƙauye. Ban sani ba, a matsayin ku na masu shari'a, ya kuka kalli wannan labari nata daga farawa zuwa abin da ya sauwaƙa dai? Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim. Ah, wannan makaranta ta Malama Asma'u, kamar yadda abokai na suke faɗa, Abba da King Khan, Mama Gada. Wani makaranta ta ke inda a ce a wasu ƙasashe ne kamar China, Bangladesh da wasu sauran masu tasowa, da tuni an maida ita jami'a.
Masha Allah.
I have no doubt da tun ta koma jami'a. Saboda abin da ake koyarwa a ciki, da yawan mutane su zauna a jami'a ba su same shi ba.
Haka.
Saboda ba wani ilimi da ya wuce na practical experience. Duk wani theory da ka koya, ran da ka zo a kiya ƙasa za ɗanye za ka dawo. Shi yasa duk wanda ya samu practical experience, to in ya je theory ba matsala. To muna ƙara godiya kuma muna kira ga wannan gida da shauran wanda suke da iko a jihar Kano, ya kamata a maida wannan shiri makaranta. Because it teaches a lot. Yana koya mutane abubuwa da yawa a rayuwa. Mu dawo kan maganar amaryar ƙauye ko karkara wadda aka gama labarinta.
Amarya ko bazawara.
Bazawara, sorry. Ita wannan bazawara, in na fara daga tushe da na fahimci labarin gaba ɗaya, akwai na farko, akwai rashin ilimi, wanda kuma shine wanda muke sakaci a ƙasar Hausa. Ba a ɗaukan institution na marriage, na aure, kamar wata wuri ne na ilimi.
Na'am.
Wanda in aka ɗora aure akan ilimi, kowa ya huta, saboda kowa ya san do and don't, abubuwan da ya kamata a yi da abubuwan da ya kamata kar a yi. To wannan rashin ilimi shi yasa da yawa daga cikin mata, wani sa'in har mazan ma, ba sa bambancewa tsakanin soyayya da kuma abin da ake kira haƙƙi. Sai soyayya sai ta rufe haƙƙi.
Haka.
Wanda kuma ita soyayya ba za ta iya tafiya ita kaɗai ba ba tare da wancan haƙƙi ba. Dole biyun suna cuɗar juna ne. Tana son mijinta ƙwarai da gaske, wanda a farko Allah ma da Hausa da soyayya ya fara, mawadda ya fara cewa, sai kuma ya ce rahama.
Na'am.
Yawwa. To duk yanda kika kai ga son miji, dole ki kula da cewa wannan soyayyar karta kuma bayu ke ki shiga saban Allah ko shi ya shiga saban Allah. Matuƙar ke za ki shiga saban Allah, dole ki sawa kanki togaciya. Haka shi ma mijin, in ke ga zai shiga saban Allah, dole ki nemo masa mafita. Idan kika kasa samun mafita, dole ki shigo da wasu. Shi sa shari'a ta sa ga waliyai, ga ƴan uwa, In aka tashi yin aure duk sai sun haɗu.
Na'am.
Saboda me? Shi aure Allah sai fara ba mu misali da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wayannan abai faɗin da muke gani a aure, sai Allah ya sa ko su ɗaya ko su biyu sai ya faru a gidan Annabi.
Sallam. Mm.
Mm.
Saboda me? Nan ce babban makarantar mu, nan ce makarantar da za ta ɗora da duniya za ta hau kai har ta tashi.
Gaskiya ne.
Shi sa za ka ga an yi aure a gidan Annabi, an yi saki a gidan Annabi, an yi kishi a gidan Annabi, gashi na abubuwa da dama. Saboda me? Nan ne farkon institution namu mu al'umma musulmi, kuma dole can za mu yi duba, kuma da abin da ya faru a gidansa yanzu nan sai a samu solution.
Mm.
To wannan solution shi ake ɗauka, ake so mu ɗauka mai aiki da shi.
Mm.
Although matan nan tana son mijinta, to amma da kika ga ke ko ba ki je makaranta ko ina ba, kin san tunda aka aure ki aka ce matan nan mata ce, ke ma mata ce, kina da right kamar ta, za ku sharing abu ɗaya, to kin san ku akwai wasu haƙoƙi wanda kowanne sai an bashi.
Mm. Haka.
Ai daga inda aka gano cewar wannan mutum sai abin da uwar gida ta ce za a yi miki kina amarya a matsayin ki na mata aure, wanda da Allah zai ɗauki rayuwarsa ba za ta fi ki da kwabo ba a cikin abin da za ku gaji mutumin nan. To a lokacin ya kamata ki nusar da shi.
Na'am.
Ba da yawa daga cikin mu maza ba mu cika jin magana daga bakin matanmu ba.
Mm.
Wannan is natural. To shi sa ai aka ce alwaliyai su shigo, su maza da wakilansu da iyayensu da ƴan uwansu. Saboda haka dole a shigo da wayannan, saboda me? A bazuro da matsalar, ya za a samu maganinta. Saboda wannan mutumin, ni a fahimta ta Allah mai gafarta zunubi ne in ba shirka ba ne aka mutu ana yi kowanne iri ne, amma he has a lot to do kafin ya wanke wannan laifi da ya ɗauka a sakamakon wannan aure. Ya yi aure saboda ya samu lada, ya samu zuriya, amma kalli abubuwan da ya bige yana yi. A ce matan da kuke da right iri ɗaya matanka, a ce sai abin da wata za ka yi wata a halin rashin lafiya, a halin jin daɗi, a kowane hali. Wannan kuma gashi Alaramma, sai abin ya bawa kowa mamaki.
Wannan miji na ƙarshe kenan.
Wannan miji na ƙarshe ai shine fita da hankalin kowa ma a cikin wannan labari.
Na'am. Inda a shi ta zubar da hawaye.
Ita ma ai ita da Asma'u dai sun shiga wani hali.
Gaskiya.
Sai dai mu ce Allah ba da lada kurum. Wannan dalilai yasa ni na fi kallon matsalarsa gaba ɗaya a aurenta ita ce babba. Saboda ka gaggamu lauyoyi da alƙalai da masana shari'a.
Mm.
Wannan abin da duk ake faɗa a wannan shiri na Kaddara Ko Ganganci ba wani abu sabo a gurinmu. Duk mun san wannan matsaloli, a gabanmu ake yi, mu muke tucin ɗinsu.
Gaskiya ne.
Kawai ni dai a janibi na wani abu da na gani sabo a duk tun aka fara shirin Kaddara shine wannan magana ta haddi da aka zartar a wani gari.
Mm.
Bazawara mai ranci wannan kenan mai abinci.
Wasu ran abinci wadda aka yi wa aka haddi akan kanin miji, kanin baban mijinta da kuma shi kansa mijin nata.
Mm.
Mm.
Shine kawai sabo abu da ni na sani. Amma duk wani abu da ake faɗa ba wani abu sabo a gurinmu.
Tunda kuna ganin shari'o'i.
Kullum muna ganin sa a fili.
Mm.
Yanzu ita kanta Asma'u ta zama malama a wannan fabi.
Mm.
Saboda ƙarshen ta wani abu sai dai ta maimaituwa.
Wallahi.
Ba wani abu za ta ƙara gani, ita kusan tana sharing pain da su victims ɗin.
Mm.
To saboda haka wannan muka kalla, kuma inda zai yiwu kamar yadda wasu jihohi a Najeriya suka yi ƙoƙari suka mai da cewa wajibi ne duk wanda za su yi aure sai an yi gwaji, an kawo takardar gwaji zuwa ga limami kafin ya ɗaura aure, ko kuma idan ya ɗaura aure ya aikata laifi har da tara har da ɗauri. To wannan abu ya kamata ya zo Kano, saboda Kano kusan ita ce rabin West Africa, ba wanda babu shi a Kano.
Mm.
Babu yadda za a yi wasu ƙananan jihohi su iya aiwatar da wayannan dokoki sannan mu kasa yi a Kano.
Gaskiya.
Kano ne kamata a yi. To a cikin wayannan dokoki ya kamata a ce a samar da marriage institutions wanda ba wanda za a ɗaura aure sai ya je wannan institution ɗin ya yi karatu alal aƙalli na wata 6
Mm.
Da certificate ɗinsa.
da certificate ɗinsa cewa he is qualified ya yi aure, ya san ma menene aure.
To. Allahu akbar.
Saboda kullum abin da matasa suke kallo shine daɗin aure.
Zan yi mata, za a bani gida, za a dinga min abinci.
A min girki.
Shi kawai yake kallo, baya kallon cewar sun kiran zuwa asibiti ma kawai ya ishe ka.
Zai ba da umarni abi.
To Duk kai zaka aikin ka ne, kai ne shugaba a gidan nan, kai ne in aka saba wa Allah ko aka saba wa al'ada ko wani abu mai muhimmanci, kai zaka gyara.
Duk shi ne.
To you need to know them. Amma mazajen nan ba su sani ba, matayen nan ba su sani ba, sai a zo a haɗa yaro da yarinya, sai abin da aka gani. Ga sunan suna ta kwama cala. In kaga abin da muke gani a kotu, kare ma ba zai ci ba. Yanzu sati 2 da suka wuce a nan Aminu Kano da kai matata za a yi mata wani aiki. Ni dai da yake namiji ne ban iya zubar da hawaye ba, amma mahaifiyar matata da wasu mata na sun zubar da hawaye. Mata tana cikin labour, ga ta ta yi nauyi sosai, babu kowa a tare da ita, ba miji, ba yan uwa, ba kowa. Gashi aka zo aka samu wani rashin sa'a, Aminu Kano gaba ɗaya sabis ɗinsu na banki ya ɗauki.
Inna lillahi wa inna
Inda za a biya table payment shi ma babu. Sama da mutum 200 ga su nan a zaune, ba an rasa yadda za a biya, kuma gashi ba za a iya yi wa kowa aiki ba, babu kuɗi ko kowa babu rasitin biyan kuɗi. Ni kaina sai da na kusa in shiga ofisin cin medical director din in je, saboda kowa mai za mu yi da shi. Ya ga matan mu a zaune suna cikin larura, kuma saboda kuma ga kuɗaɗen mu hannu za mu iya transfer, duk an kasa yi. To kuma amma ana ji ana gani sai da su mutu kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi kusa da ofis ɗinsa, sai wata ungozoma ta kira ni saboda yadda raina ya ɓaci, kuma da na faɗa a ta ƙofar ofis ɗinsa ni ne inda ke ta ƙafa ba, I will not knock, saboda abun is terrible. Haka ta kira ni, ta bani haƙuri, ta ce zauna, ta ba su umarni, ta ce a je a aikin. Ita ma wannan na ce a taimaka mata. To ba kowa, wa zai yi sainin takarda? In saboda Allah haka ƴan uwa da mazaje za mu zauna a wannan gari? Ka san matarka tana da ciki, abun nan ya baka notice wata 9, ba sabon abu ne bare ka ce all of a sudden ya zo. Haba.
Ai barista, da wannan batun muke tattaunawa, akwai mutane suna wato abin yana ci musu tuwa ƙwarya, kuma ana so a san shin akwai wanda muka taɓa zama da shi muke irin wannan maganar, yake cewa shin wai a doka ce ta ce idan an zo za a yi maka aiki, kana gargar, kana lokacin da kake gargara, a ce sai an je an yi wannan biyan, sai an je an sa hannu an biya kuɗin nan da sauransu da waye. Shin doka ce ta bayar?
Ba doka ba ce, policy ne na shi asibitin.
To. Saboda yana faruwa wani a sanadiyar hakan sai ka ga ya zama silar rayuwarsa.
Gaskiya ne. Wannan yana ɗaya daga cikin sakaci na gwamnatocinmu, policy ne.
Misali wai sai ka biya kuɗin lallai.
To ai abin da ya sa ne kayan aikin da suke asibitin majority da kuma su kayan magungunan ba gwamnati ce ta siya ba, wasu kamfanoni ne suka sa kuɗin su.
Haka ne.
Kuma in suka bi gwamnatin tarayya bashi ko gwamnatin jiha, ba sa iya biyan su.
Kaga dole ku tunda sun sa kuɗin Kamar business suke
Tunda sun sa kuɗin su, dole su business suke yi. Ko wannan kwanan da aka Kano State Government na wannan Zoo Road, kaga wani kamfani aka zo aka shiga da daidai da shi da gwamnatin Kano, ya zo ya sa kuɗin sa. To ya za
Amma akwai ƙasashe da suka ci gaba, an ce da su irin wannan abin baya kasancewa, baya zuwa musu. Shin wai menene yake jawo wannan?
Wallahi ba wani abu ne ke jawo ba. Shugabanninmu da gwamnatocinmu sun yi nasarar jayatar da mutanenmu. Mutanenmu ba san hakokinsu ba. Abin da zai baka mamaki dan masani, a halin yanzu fa da muke ciki ana ƙoƙarin za a yi zaɓe, mutane wannan katin zaɓen suna sai da shi ana ba su 2,000. Wannan fa ne zai zaɓi shugaban da zai shugabanci rayuwarsa da iyalansa da ƙasarsa. Amma ya ba da katin nan a 2,000.
To barista, bar mu dawo.
Dawo dawo kan batun
Kar mu ƙara koma shirin hangen dala. Mu kalli ita wannan a gurguje tunda lokacin mu ya cin mana.
Na'am.
Kuma bai fi kamar minti 5 zuwa 4 ya rage mana ba.
Na'am.
Yanzu misali kamar ita wannan bazawarar karkara.
Na'am.
Kaga yadda ta yi rayuwarta kuma da kwaɗa ko zancen asibiti, tunda dai yana kamanceceniya, ita ma ta yi irin kamar wannan. Kaga ita ma ta zo tana naƙuda lokacin har ta zo ta samu matsala ma har aka rasa abin da aka yi ta zuwa asibiti.
Aka yi ta zuwa asibitai da ƙyar dai Wajen asibiti wajen uku zuwa huɗu fa ta je ba a karɓe ta ba.
Ban sani ba wani irin jan hankali za ka yi musamman a wannan labarin nata da ka ji da ɓangaren mazajen da ta aura guda huɗu da su kansu iyaye da ita kanta, a fito da wasu abubuwan wanda za su ilmantar da al'umma akan labarinta.
Na'am. Yanzu in fara da iyaye.
Na'am.
Kashi 70 daga cikin matsalolin na iyaye ne yayin aurar da yayansu. Musamman Hausawa, duk wanda yarsa ta girma ta kai munzalin aure, sai ta zama masa kamar tana kan kaya.
Haka.
Kawai Allah Allah yake rabu da ita ko ta halin kaka. Mu kuma mun je mun ga duniyar da aka fara saukar da musuluncin nan, mun je mun ga 'yan mata 'yan shekara 40. Amma a nan Kano sai ga abin kamar tashin hankali. To dole mu iyaye sai mun kalli duk lokacin da aka haifi yarinyar nan, da ku da su wanda suka iya iyayenta da su yayye da dangi, wani nauyi ne akan ku gaba ɗaya, is a collective responsibility. Sannan duk abin da ya same ta mara daɗi, dole a yi haƙuri a shigo saboda a sa mata maslaha.
A duba ta.
A duba ta. Yanzu misali shi wannan miji da ƴan uwa suka yi ta tiritiri ta kalmar ita Hajiya Asma'u, kamata yayi a ce mijin nan a kai shugaban alkali a lissafa abu nan da aka kashe, ko kwabo sai ya biya, kuma idan bai biya ba an ba wa alkali dama har kurkuku ya kai shi. Saboda hakkinsa ne. Ya za ka zo ka samo da matar juna biyu, sannan kuma ka bar wasu da responsibility? Shi yasa wasu alƙalai a Kano da suke da zafi akan wannan abun ba ƙaramin burge ne suke yi ba. Saboda tun farko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya maka minister Adamu Kano ba da ya halu shabab, ya ku matasa, wanda yake da iko ya yi aure. To baka da iko, me yasa ka yi aure?
Gaskiya ne.
Babu dalili da za ka yi aure. Kuma ya baka solution, ya ce idan ba za ka iya yin auren nan ba, ya ce yana umarta ka kai azumi. Da kuma yan dabaru da malamai suka kara suka da a fahimta su na hadisin. To amma jama'a mutane su samarin baka da iko sai ka ce ka sai kai aure, ya zama kamar gasa. It's not ba competition ba ne aure.
Barista, abubuwan da ka faɗa a cikin sakan 10 haka.
Na'am.
Ka ce akwai matsalar da ta samu, akwai alaƙar rashin ilimi.
Na'am.
Bayan wannan akwai wasu abubuwa?
Bayan shi akwai.
Kamar me da me? Za ka iya ɗan zayyano su kawai guda biyu.
Yawa, kamar
akwai kaza, akwai rashin wayewa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Kaga na biyu ka faɗa rashin wayewa. Sannan na biyu, inda ta samu kanta a rayuwa, wannan ya yana tasiri a mutum.
Haka.
Al'ummar da take zaune.
Sosai kenan.
Inda al'ummar take zaune, ta ga gurin ana kula da mata, kuma mata sun san hakokinsu, ba ana mai da su ba ne kamar me zan ce ne a Hausa?
Shi nan dai kawai.
Yawwa, to da ita ma za ta san cewa wannan abun ga yadda ya kamata ya zama.
Ba za ta yadda ita ma ta saki jiki a yi tafiya ta zamo mai
Sai ki a mata wannan abun ba. Ki dinga ci da kanki, har fitila ke kike siya.
Barista, lokaci ya cin mana, dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci. A Samawa, ko na da zaki dan ƙara?
Ai ni ma abin da zan ce sai dai godiya ga babban barista.
Eh, wannan shiri dai an fara shi na wato bazawara ta 'yar ƙauye kenan. Kashi na farko ya fara 29 ga watan Nuwamba, sannan an gama shi kashi na 14 20 ga wata jiya kenan.
Na'am.
Wannan shine dan kin san da muna faɗa mu ce kashi na ɗaya, na biyu, na biyu, to ba mu faɗa tun da muka fara mu ta zama episode guda 14.
Gaskiya ne, to ai kai ne ɗan
Guda 10.
Guda 14 ne.
14.
Na'am.
Alhamdulillah.
Sai ki karkare.
To masu sauraro, a madadin abokanan aiki musamman Abba Ibrahim Lafazi da ma Tijjani Abubakar Alfindiki, har ma da sauran Khadija Rabi Indabawa da Maryam Muhammad Usman.
Na'am.
Sai ni ɗin da kai ɗin.
Masu gayya masu aiki wa?
Gaskiya ne. Hamisu Musa sai da nake cewa ku huta lafiya daga nan Dala FM muryar zamani.
Matsalar mu ƙasar Hausa.